Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wayannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka. Wato jarumi Adam A. Zango da kuma wannan babban shehin malami, wato Sheikh Aminu Daurawa. Inda maganganu da yawa suke ta yawo, inda wasu suke nema su yaɗa wata takaddama ko wata rigima ko su tasar da wata tarzoma a ɓangaren su. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallalukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya dangane da cewa suna so su ma su fara harkar YouTube channel. Kamar yadda ko in ce kamar sababbin mawaƙa ko sababbin masu comedy ko tsofaffin mawaƙa ko kuma tsofaffin waɗanda suke harkar comedy ko kuma wanda suke harkar wani shirye-shirye, wanda suke so su dinga ɗora wannan shirye-shiryen nasu a social media domin a san su a faɗin duniya kuma a dinga neman su domin su ma su shahara kamar yadda ragowar jarumai ko mawaƙa ko kuma 'yan social media suka shahara. Ku sani cewa a yanzu mun riga mun shirya, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina waɗanda suke yawan magana cewa YouTube channel ɗinsu ya samu matsala ko kuma sun kasa gane kansa, sun kasa gane gindinsa, kamar dai wata matsala ce ta same shi. Kuma ku sani cewa ba mu bar ku a baya ba. Ina kuma waɗanda suke so za su yi amfani da wanda aka tara subscribers da yawa a cikinsa ko kuma wanda aka ma buɗe shi har ma aka riga aka fara biya a cikinsa. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙar aure ko waƙar siyasa ko ta sarauta, wato za a waƙe sarki kenan ko sarauniya ko kuma wata gimbiya ko kuma wanda za a yi mishi waƙar soyayya ko waƙar wani babba ko kuma wata babba. Ku sani cewa gabaki ɗayanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu kamar 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan hannu da dai ragowar mutane ko kuma masu magunguna waɗanda suke so za a tallata su domin a san me suke yi, domin a san inda suke a faɗin duniya, domin a neme su a zo har inda suke ko kuma a kira su domin su zo. Ku sani cewa tallallukanku yana da matuƙar amfani a gare mu kamar yadda mu ma muke da matuƙar amfani a gare ku da yarda Allah. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan babban shehin malami Sheikh Aminu Daurawa da kuma babban jarumi kuma babban mawaƙi, wato Adam A. Zango. Inda maganganun suka yi tsamari ko maganganun suka yawa, inda wasu da yawa suke ta maganganu akan haka. Inda wasu suke cewa tabbas jarumi Adam A. Zango yana wasu abubuwa wanda ko kaɗan abubuwan ba su dace ba. Inda wasu kuma suke cewa ai jarumi ne, dole ne ya yi hakan. Inda wasu kuma suke cewa ai su kansu malamai suna da wasu matsaloli waɗanda matsalolin ba sai an riga an furta ba kuma ba sai an riga an faɗa ba, domin matsalolinsu kowa ya riga ya sani. Inda kamar yadda mutane suke ta faɗa, suke cewa akwai manya-manyan mutane kamar 'yan siyasa, waɗanda 'yan siyasa na wasu shugabanni ne a siyasance, wasu kuma suna jikin shugabannin, sukan yi taɓargazarsu kuma sukan ci namansu ɗanye kuma sukan yi dukkanin abin da suke so ba tare da wani malami ya yi magana akan hakan ba. Shugaba zai iya tasowa ya yi saɓo ko kuma ya yi abin da shi da kansa ya san abin bai dace ba, ballantane kuma waɗanda aka yi wa ko kuma waɗanda suka san an yi abu. Shugabanni a yanzu sukan yi abin da hali ne na ko in kula, domin a yanzu ba wai talaka ne a gabansu ba kuma ba wai ci gaban talaka ne a gabansu ba. Abin da yake gabansu kawai ya za a yi su tara maƙudan kuɗaɗe su zagaya duniya, su ma 'ya'yansu su zagaya duniya. A yanzu makarantar da mai kuɗi yake yi talaka bai isa ya irin ta ba. Ƙasashen da mai kuɗi yake zuwa wani ko jiharsa ma bai taɓa bari ba, ma'ana kamar talaka kenan. Akwai ɗan mai kuɗin da bai taɓa yin shekara guda ba tare da ya fita ƙasar waje shaƙatawa ko kuma wani abu ba. Akwai talakan da ya kai kimanin shekara 20 a cikin jiharsa ko ƙauyensa, amma shi kuma bai ma taɓa tsallakawa wata jihar ba domin yawon buɗe ido ko kuma wani abu makamancin haka. Maganganu dai suna ta matuƙar tsamari akan haka. Inda a yanzu shugaba abu zai iya zuwa ya samu talakansa ko kuma wani maƙwabcinsa idan talaka ne, amma ko kaɗan ba zai iya zuwa ya jajanta ma ba, ballantana ya taimaka mishi. Malamai ya kamata a ce sun yi maganganu da yawa akan hakan, musamman ma akan wannan mafi yawancin kidnapping, Boko Haram da fashi da makami da dai sauransu, waɗanda wasu da yawa.
Ana da tabbacin cewa akwai sa hannun manya a ciki.